Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci manyan hafsoshin tsaron ƙasar da su fallasa tare da kama dukkanin masu garkuwa da mutane da waɗanda suke ɗaukar nauyinsu. Rundunar 'yan sanda ta kama wata mata da ta hallaka mahaifiyarta har lahira. Wasu 'yan bindiga sun sace wasu mutane uku. An kuɓutar da wasu mutane 10 wanda 'yan bindiga suka sace bayan wani zaman sulhu da aka yi da su. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 17 ga watan Sha'aban shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Maris shekara ta 2021 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci manyan hafsoshin tsaron ƙasar da su kawo ƙarshen masu satar mutane da waɗanda ke ɗaukar nauyinsu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro a Najeriya, Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya ne ya bayyana hakan a yayin ganawarsa da manema labarai bayan zama na musamman da aka yi a kan al'amuran tsaro a yau. Ya ce shugaban Muhammadu Buhari ba zai ci gaba da lamuntar ayyukan 'yan bindiga a ƙasar ba. Ya ƙara da cewa shugaban ya jaddada batun haramta haƙar ma'adanai da tashin jirage a yankin Zamfara. Sannan ya ƙara da jaddada batun satar mutane a ƙasar da cewar ba abu ne da gwamnatin za ta lamunta ba. Taron da aka gudanar a yau ya mayar da hankali ne akan al'amuran da suka shafi tsaro a Najeriya. Sannan wata hanya ce da za ta nuna wa manyan hafsoshin tsaron dalilin da ya sa aka naɗa su da kuma aikin da ake tsammanin gani daga gare su. Batun satar mutane a Najeriya abu ne da ya zama ruwan dare, musamman yadda ya karaɗe jihohin ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta kama wata mata mai suna Blessing Jimo, wadda ake zargi ta kashe mahaifiyarta. Matar mai shekaru 30 a duniya ta ce ta yi haka ne a saboda umarnin da ta samu daga wani babban fasto ɗinsu. Faston ya bayyana mata cewar mahaifiyar tata ita ce babbar matsalarta a rayuwa. A don haka ya ba ta zaɓi ko ta kashe ta ko kuwa ta ci gaba da fuskantar matsaloli a cikin rayuwarta. Sai dai daga baya ta ce ta yi nadama akan abin da ta aikata. A cewarta ta yi ne domin samun sauƙin matsalolin da take fuskanta. Ta yi amfani da adda ne wajen yanke kan mahaifiyar tata, kuma daga baya dubunta ta cika. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bolaji Salami ya ce sun samu bayanin hakan ne daga ɗaya daga cikin 'ya'yan matar da aka kashe. Sannan wadda ake zargin ta amsa laifinta, kuma tuni aka miƙa ƙorafin zuwa babban sashen binciken masu aikata manyan laifuka don gudanar da bincike. Kuma da zarar an kammala za a gurfanar da ita a gaban kotu domin yanke mata hukunci. Wasu da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari ƙauyen Kajoli tare da sace mutane biyu. 'Yan bindiga sun sace mutanen ne bayan harbin bindiga sama a ƙauyen Kajoli da ke ƙaramar hukumar Jada a jihar Adamawa. Wani mazaunin garin ya bayyana cewar mutanen da aka sace jagorori ne a ƙauyen. Sun kai harin ne a ranar Lahadi da daddare wayewar jiya Litinin. Ko a baya sai da 'yan bindiga suka kai hari ƙauyen tare da sace shugaban Fulani a yankin. Karo na uku kenan aka kai hari a kwana-kwanan nan a ƙauyen Kajoli na jihar Adamawa. Maharan na shiga ƙauyen ne ɗauke da muggan makamai. Harin 'yan bindiga dai ya karaɗe jihohi mafi yawa na arewacin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta labaran Matashiya TV kuke kallo, za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko aiko mana da saƙo wato a bisa labaran da suke wakana a yankunan ku ta hanyar kiran ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya, ko ku karanta labaranmu a matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya tafi birnin London domin duba lafiyarsa. Fadan shugaban ƙasar ce ta sanar da lafiyar tasa tun a jiya, wanda suka ce zai tashi a yau Talata domin a duba lafiyarsa a birnin London. Sai dai a wannan karan shugaban bai miƙa ragamar mulki ga mataimakinsa ba. Zai ci gaba da zama, wato zai ci gaba da kasancewarsa a matsayin shugaban ƙasar duk da kasancewar baya cikin ƙasar. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya ce ba wata rashin lafiya ce ta tsananta har ta sa shugaban zai ga likita ba. A lokuta da dama dai shugaban na ziyartar birnin London domin duba lafiyarsa. Wannan shine karo na farko da shugaban ya ziyarci ƙasar tun bayan da cutar corona ta bayyana a duniya. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ƙaddamar da taron gani gani gaka don jin matsalolin al'umma kai tsaye. Kwamishinan 'yan sandan jihar ne ya jagoranci taron domin tattaunawa akan matsalolin da suke damun mutane a ƙwaryar birnin Kano. Makasudin taron shine jin matsalolin da ake fuskanta tare da buɗe ƙofa domin sauraron ƙorafe-ƙorafen al'umma akan al'amuran tsaro. Mutane daban-daban ne suka halarta, ciki har da shugabannin kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Daga cikin matsalolin da mutane suka bayyana shine rashin wadatar jami'an tsaro da kuma rashin wadatar ababen hawa ga jami'an.
Ina kira ga sabon kwamishinan 'yan sanda a ga yiwuwar tashinmu daga Zango mu koma sabon gurinmu na Ɗan Tamashi.
'Yan sanda mutanenmu ne, abokanninmu ne, ba a ba su hakkinsu, shi yake hana su aiki tsakaninsu da Allah.
Na farko, abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, kwana huɗu ran kai ɗaya, muna fata za ka je ziyara ka gani da idonka. Gaskiya wata ƙaramar China ce, amma ba mu da more security personnel. Muna fata ran kai ɗaya a ƙara mana security personnel.
Mun tattaka mun je wurin Minister for Police Affairs, mun gaya mashi kuɗi jami'an tsaro nan ya yi kaɗan. Mun kai advocacy, sai ce nawa kuke so a kara muku? Muka ce daga constable a biya su 120,000.
Tsaron da mara tsaron da wanda ake bashi tsaron shi ma tsoro yake fito, amma ɗan sanda zai fito a kashe shi a titi, ba za a wanda zai fito ya taimaka masa.
Is the most peaceful state in Nigeria today. And it is made possible by the officers and men.
The serious communication and understanding within we the ethnic rulers and the DPOs of our divisions.
Ɗan sanda ka bar shi ma a gurin da yake aikinsa, amma da ka ga alamun akan cewar akwai wani abu da za a yi na rashin gaskiya, nan da nan sai a san da ɗan sanda.
Kuma ya kamata lokacin da aka samu rahoton cewa an samu wani abu ya faru, da Allah da Annabi kuma 'yan sanda zan kira gare ku, ku daina saurin gaya masu laifi su gudu. Wani lokacin za a faɗi abu, amma daga baya akwai ɓata gari a cikinku Wanda za su tashi sanar da wa'innan mutane don su gudu.
Ina so in sanar da kwamishinan 'yan sanda cewa akwai ciyaman a Sabon Gari yake. Zan kawo ɗan sandan da ya san wannan. Duk abin da aka yi a Sabon Gari, ko aka ɓace waya ko aka yi kaza, wallahi zai, in aka tambaye shi zai gaya maka wane ne.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Dukko ya sha alwashin ƙara yawan jami'an tsaro a lungu da saƙo ta hanyar tura jami'an da ba sa ayyuka sosai a wurare daban-daban.
Ni dai a matsayina na kwamishina na riga na ba da umarni duk inda jami'an tsaro suke, ko da a headquarters ko a wani ɓangare wanda yake aikin su bai zama muhimmanci a wurin ba, to a tattaro su a kawo su don mu fita da su divisions da area commands inda ake buƙatar su. Kuma insha Allah za ku ga canji na yawan jami'an tsaro a area ko in Allah ya so yarda.
Sannan ya ce za su tabbatar kowane ɗan sanda ya yi aikinsa yadda ya kamata tare da bayar da dama ga al'umma domin jin matsalolinsu. Kuma za su tabbatar sun hukunta duk wani jami'i da ya ƙi yin aikinsa yadda doka ta tanade shi. An yi taron ne a yau a harabar caji ofis ɗin 'yan sanda da ke unguwar Nasarawa a Kano. Mutane daban-daban ne suka halarta, tun daga shugabannin gargajiya da sauran mutane masu alaƙa da al'amuran tsaro a mataki daban-daban. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta yi nasarar kuɓutar da wasu mutane 10 waɗanda aka sace a ƙauyen, wato a ƙauye na jihar. An saki mutanen ne a yau bayan zaman sulhu da aka yi da 'yan bindigan. 'Yan bindigar sun sace mutanen ne a ƙauyen Kaya na ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara. Mutanen da aka kuɓutar sun haɗar da maza guda uku sai mata guda bakwai. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya ce an kuɓutar da mutanen ne a dajin Tandem. Yayin da aka sace su kuwa an kai mutanen ne dajin Sumbulu, dajin da ya yi suna wajen aikin 'yan bindiga da suka addabi jihohin Zamfara, Kebbi da kuma Sokoto, har ma da Katsina. Mutanen da aka kuɓutar an miƙa su ga mahukunta a ƙaramar hukumar Maradun don miƙa su ga iyalansu. Jihar Zamfara ta zama tamkar wani babban sansani da 'yan bindiga ke ƙaddamar da hare-hare a tsakanin jihohin ƙasar. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci a wannan rana. Madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.